Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode. Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Baƙuwa kashi na uku. Ƙarfe 7 saura kwata na dare ya isa Abuja. Anguwarsu ya nufa kai tsaye, bakin wani gate na ga ya tsaya, ya danna hon. Nan da nan na ga an buɗe gate ɗin ya shiga ciki. Nan mai gadi ya kwaso a guje ya washe baki, "Sannu da zuwa, ranka ya daɗe." Cikin sakin fuska Nuran ya ce, "Yauwa Baba Iro, ya gari, ya iyali?" Baba Iro ya ce, "Lafiya lau ranka ya daɗe, ya ka baro mutanen ƙauye?" "Suna nan lafiya, suna gaishe ku," ya bashi amsa. Nuran bai shiga gida ba sai da ya sallar magariba da isha'i, ko da ya shiga bai nemi kowa ba, ya wuce sashen shi. Ya yi wanka sannan ya sauko don gaida iyayen shi. A falo ya iske su suna fira, da sallama ya isa falon. Fuskar su cike da mamaki suke tambayar yaushe ya dawo. Nuran na murmushi ya ce, "Ɗazu ana sallar magariba, shi yasa ban shigo ba sai da na sallah. Kuma da na shigo ban ga kowa a falon ba, shi yasa na shiga na ɗan watsa ruwa." Mom ta ce, "Okay." Nan dai suka gaisa da iyayen nashi. Bayan sun gama gaisawa ne, Mom ta gabatar mishi da abinci, yana gama ci ya yi musu sai da safe, saboda ya kwaso gajiya, ga bacci yana ji. Yana shiga ɗaki ya hau gado ya kwanta, nan kuma ya faɗa tunanin Laila, da haka dai bacci ya awon gaba da shi. Tun da Nuran ya tafi Laila ta koma ba ta walwala, duka ranar haka ta wuni kamar mara lafiya. Mama na lura da ita bata ce mata komi ba, saboda ta san dalilin damuwarta. Amma abin na damunta saboda ba ta son ganin ɗiyarta cikin damuwa. Tun sallar asuba da Nurain ya koma bacci bai tashi ba sai wajen ƙarfe 12. Yana tashi ya shiga toilet ya wanka ya fito shirye cikin wasu ƙananan kaya. Ya fito ya iske mom zaune a falo. Ƙarar gaida ta yi sannan ta ce breakfast ɗin shi na dining. Can ya nufa ya zauna, kunun gyaɗa ne da ƙosai sai farfesun kayan ciki. Murmushi ya cikin jin daɗi saboda abincin da ya fi so kenan, yana son kunun gyaɗa da ƙosai kuma ya san aikin mom a ciki. Ne cikin ɗaga murya yadda za ta jiyo ya ce, "Thank you, mom." Jiyowa ta ta kalle shi tana murmushi ta ce, "You are welcome, son." Bayan ya kammala cin abincin ne ya dawo falo, zama ya kusa suka ci gaba da hira. Suna zaune Daddy ya sako daga ɗakin shi kusa da mom ya zauna cikin girmamawa. Nuran ya gaida shi, fuskar shi ɗauke da murmushi ya amsa. Cikin zolaya ya ce, "Laifi muka yi ne aka yi mana bulaguro?" Murmushi Nuran ya ya durƙusa da kanshi ƙasa ya ce, "A'a Daddy, dama ina da niyyar dawowa cikin kwanakin nan sai kuma ka kira." Daddy ya ce, "Kai dai ko dai mata ka samo mana a can?" Kafin Nuran ya ce wani abu mom ta ce, "Haba dai, shi kwa me zai yi da 'yar ƙauye? Na san dai maybe ne na ce ta tsai da shi." Daddy ya juyo ya kalle ta, dariya ya ce, "Su 'yan ƙauyen ba mutane ba ne?" Kafin mom ta bawa Dad amsa suka ji Nuran ya ce, "Dad, na samu mata kuma a can ƙauyen take." Nan fa gaban momi ya faɗi. Jiyowa tai tana kallon ɗan nata, shi kwa Dad murmushi ya ce, "Kin dai ji magana ta ta zama gaskiya ko?" Yanayin momi fa nan take ya canja, cikin sanyin murya ta ce, "Kaga ɗana, ba na son wasa fa kuma ka sani." "Wallahi mom da gaske nake, na samo mata a can." Kafin ya rufe baki ya ji saukan mari a fuskar shi, ba shi ba ko Dad ya yi mamakin marin. "Hajiya Aisha, lafiya? Me ya yi zafi haka?" Mom tana hucewa ta ce, "Haba Alhaji, baka ji abin da yaron nan ke cewa ba ne? Ya rasa inda zai je neman matar da zai aura sai ƙauye?" Sakin baki Alhaji Suleiman ya yana kallon ta cike da mamaki. Dad ya mai da kallon shi ga Nurain ya ce, "Nurain, tashi ka tafi kaji." Cikin sanyin jiki ya miƙe ya bar falon. Sai da falon ya ɗauki shiru na ɗan wani lokaci sannan ya ce, "Ba ki son 'yan ƙauye?" Dad ya watso mata tambaya. Ɗagowa ta ta kalle shi sannan ta yi shiru na ɗan wani lokaci ta ce, "Gaskiya Allah ba zan amince ɗana ya auri 'yar ƙauye ba." Ta faɗa cikin kau da kanta saboda wani irin kallo da Dad ke binta da shi. Murmushi ya ƙara yin baya ya jingina sosai da kujerar da yake zaune. Kallonta ya ce, Amma ni ɗan ƙauye ne, me yasa kika aure ni? Haba Alhaji, ya za ka rinka haɗa kanka? Cikin mamaki ya ce, ya ba zan haɗa kaina da su ba, bayan ni ma ɗan ƙauye ne. Ta ce, to ai kai ba a can ka girma ba, kuma kai kana da ilimi. Dariya sosai ya yi sannan ya ce, sai aka ce miki su jahilai ne? Kai da kai ta yi ta ƙara ɗaure fuska. Kallon ta ya yi, ya murmushi sannan ya ce, ni dai ba zan hana Nurain auren wacce yake so ba, ba zan ja da ikon Allah ba, in har yarinyar ba ta da matsala. Yana gama faɗin haka ya tashi ya bar falon. Wani irin uban tsaki ta ja sannan ta tashi ta bar falon. Alhamdulillah, yanzu mama ta ji sauƙi sosai, duk wata wahala da suka sha a baya yanzu sai dai labari. Duk wani abin buƙata na abinci suna da shi. Nuran bai tafi ba sai da ya ba da kuɗi masu yawa ya ce a ba mama ta ɗan jajari. Nena da kanta ta zo gidan ta kawo musu kuɗin nan. Bayan da mama ba ta yi ba don ta san mai musu alkhairin nan, amma Nena ta ce ita ba ta sani ba. Tun daga lokacin rayuwa ta sauya musu. Laila na nan kullum tana ta tunanin Nurain a zuciyarta. Ta yi kewar shi sosai har ɗan rama ta yi, sai da mama ta rinƙa mata faɗa sannan ta ɗan daina damuwa sosai. Tun daga ranar da mom ta nuna rashin amincewarta, Nuran ya shiga damuwa, ko abinci baya ci sosai. Ga aikin ofis ya yi mishi yawa, duk ya biya rami ya yi wani irin haske, sai ka ce wanda ya shekara yana ciwo. Abin na damun Dad sosai, Nurain kaɗai ne ɗan shi a duniya, shi yasa yake son shi, duk da son da yake mashi ba zai bari bai bari tarbiyyar shi ta lalace ba. Kuma shi ma Nurain ya riƙe mutuncin shi da na gidansu. Mutane na yaban halin shi, mutane da yawa suna cewa Alhaji ne na biyu. Saboda Alhaji Suleiman mutumin kirki ne, yana da son mutane musamman ma talakawa. Yana taimakawa waɗanda ba su da shi sosai. ‘Yan uwa, bari mu waiwaya asalin su Alhaji Suleiman. Alhaji Suleiman ɗa ne ga Alhaji Usman Modibo, sarkin Fulanin ƙauyen Wura Ciki a cikin ƙauyukan garin Adamawa. Modibo ya gado sarautar sarkin Fulani a wajen mahaifin shi Usman Lamido. Modibo shi kaɗai ne a wajen mahaifin shi. Auren saurayi da budurwa suka yi da Nini sai da suka shekara kusan 3 da aure, sannan Allah ya ba su haihuwa. Suka haifi ɗiya mace bata zo da rai ba, sannan suka haifi Alhaji Suleiman. Tun daga shi Allah bai ƙara ba su haihuwa ba, duk da sun kasance cikin riga. Wannan bayanin Modibo sa Alhaji Suleiman a makaranta ba. Daga firamare har zuwa jami'a. Modibo irin masu kuɗin ƙauyen nan ne, ya gaji dukiya mai yawa daga wajen mahaifin shi, kuma ya kasance mutum mai tausayi da taimako. Alhaji Suleiman ya haɗu da mahaifiyar Nurain lokacin da yake clearance, ita kuma lokacin tana level 1. Lokacin da ya nuna yana son ta, ba ƙaramin farin ciki ta ba, saboda Alhaji Suleiman kyakkyawan mutum ne, Fulani na asali. Mahaifiyar Nurain 'yar garin Kano ce, suna zaune a Rijiyar Lemu. Mahaifinta malamin makaranta ne, suna da rufin asirin Allah. Daidai gwargwado ba za a ci da su talakawa ba, ba za a ce musu masu kuɗi ba kuma. Sun yi aure ne suka haifi ɗansu ɗaya wanda ya ci sunan baban kakan shi Usman, wanda suke kiran shi da Nurain. Nurain shi kaɗai ne a wajen iyayen shi. Daga shi Allah bai sake ba su haihuwa ba. Bari mu koma cikin labari. Kwance yake yayi baje-baje saman gado, bacci yake yi hankali kwance. Yanda yake sauke numfashi a hankali zaka fahimci yana jin daɗin baccin. A hankali ta murɗa handle ɗin ƙofar ta shiga ɗakin, cike da mamaki take kallon shi. Lallai wannan ko mashiriri ce, ta ce, sannan ta ƙarasa bakin gadon ta fara tashin shi. Manan, Manan, ka tashi. Sannan ya buɗe ido cikin muryar bacci ya ce, Mom. Haba Manan, ya za ka zo ka kama bacci daga cewa bari ka shigo ka yi wanka, ka san ko ƙarfe nawa yanzu? Bata tsaya jin amsar shi ba ta ce, yanzu fa ƙarfe 10:30 da minti 7. Cikin azama ya miƙe yana kallon ta. Mom, ƙarfe nawa kika ce? Ta ce 10:30 da minti 7. Oh my God, ya ce. Ya tashi ya faɗa toilet cikin minti 15. Na ga ya fito ɗaure da towel. Yana tsaye kan shi gaban mirror. Na ga ya nufa. Bai ɗauki minti 20 ba na ga ya shirya ya fito falo, dining ya nufa ya yi breakfast. Nan da nan ya kammala ya tashi. A falo ya iske mom tana kallon wani series ɗin Koriya mai suna Missing Seven. Ƙarasowa ya cikin falon ya ce, Mom, zan wuce. Fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, Ok Manan, a da lafiya. Amin, ya ce ya fita daga falon.
Parking lot na ga ya nufa, wata haɗaɗɗiyar mota na ga ya buɗe ya shiga ya ja motar ya bar gidan. Wani kamfani na ga ya shiga, daga sama an rubuta One Family Group. Yana tsayawa na ga wani ya rugo ya buɗe mishi key ɗin motar, na ga ya bashi ya yi cikin kamfanin. Tun a waje na ga mota ne mutane na ta gaida shi, daga masu ɗaga masa hannu kawai yake har ya isa ofis ɗin shi. Sannan ya samu natsuwa, a saman tebul ɗin shi na ga an rubuta darakta. A jikin desk name plate ɗin kuma ringing telefon ɗin da ke saman tebul ɗin na ga ya sa ya daina, na ga ya fara signing ɗin fayil ɗin da ke gaban shi. Ɗagawa ya tare da sallama, can ɗaya ɓangaren na ji an ce, "Sir, kana da baƙo." Cikin ƙosawa ya ce, "Waye? Yana da appointment ne?" Kafin a bashi amsa ya ji an banko ƙofar an shigo. Cikin masifa ya ɗago ya ga waye. Tsayawa yana kallo. Kallonta na ɗan lokaci sannan ya ja tsaki ya ci gaba da abin da yake yi. Ta daɗe a tsaye ta ga bai da alamar da gaske bai ba tanka mata zai yi ba. Sannan ta fara magana cikin faɗa. "Manan, saboda me za ka yi mani ka ƙi mana approving ɗin project ɗina wanda na nema? Na faɗi maka fa ka yarda da ni, wallahi ba za a samu matsala ba." Duk abin da take yi bai ɗago ya kalle ta ba. A harzuƙe ta ce, "Shikenan, in kai ba za ka min approving ba, zan kai maka kai yi." Tana gama faɗin haka ta juya ta bar ofis ɗin. Daidai lokacin kuma telefon ɗin ya ƙara ringing. Ban ji abin da aka ce ba, sai dai na ji ya amsa, "A bar shi ya shigo." Ba a 2 minute ba na ga an buɗe ƙofa an shigo. Manan tashi ya yi daga kan kujerar da yake nufo bakon cikin fara'a. Hannu ya bashi ya gaisa ya ce, "Usman Suleiman Modibo, haka ne?" Cikin sakin fuska Nuran ya ce, "Eh." Fuskar Manan ɗauke da murmushi ya ce, "Modibo Group Director ko?" Murmushi Nuran ya ce, "Eh, tabbas haka ne." Cikin zuciyar shi kuwa mamaki ne cike da shi da al'ajabi. Tambayar kanshi yake, wannan wace irin kama ce haka? Kamar har ta ɓaci, har da dimple ɗinsu iri ɗaya ne da na Laila. Cikin tunani ya ji Manan na mashi magana, nan suka gama tattauna abin da ya kawo su, suka yi sallama ya tafi. Tun daga lokacin da Nuran ya gama nan, hankalin shi ya tashi, ji yake kawai yana son ganin Laila. Kai tsaye gida ya wuce. Ya yi sa'a ko man bata falon, haɗa abin da zai buƙata ya cikin 'yan mintuna kaɗan ya gama shiri, ya fito daga ɗakin shi. Hamdala ya yi da ya ga mun bata falon, cikin sauri ya bar falon. Yana fita ya ce ma Baba, Baba Iro ya buɗe mai gate. Ya shiga mota ya bar gidan, ya ɗau hanyar Yola. Sai da ya ɗan yi nisa sosai sannan ya fakin gefen titi ya tura ma mom da dad message na ban haƙuri kuma su yi mishi addu'a saboda yanzu haka yana hanyar zuwa Yola. Cikin ɓacin rai momi take karanta saƙon, ta yi kwafa ta shige ɗaki. Dad kuwa murmushi ya tura mishi da addu'ar Allah Ubangiji ya kai shi lafiya. Wajejen ƙarfe 1 na dare ya isa rigar Wura Cake. Gidan kakannin shi ya nufa, bai wani sha wahalar kwankwasawa ba saboda Dad ya faɗi ma Modibo zuwan shi. Cikin gidan ya nufa ya iske Nina da Modibo zaune suna jiran isowar shi, da sallama ya isa ciki. Cikin murna da jin daɗin ganin jikan nashi ya taso yana cewa, "Sannu da zuwa babana, ka sha hanya." Duk da harshen Fulatanci yake mishi magana, murmushi Nura ne ya gaida shi cikin girmamawa. Da yake Modibo bai cika jan shi wasan jika da kaka ba saboda sunan mahaifin shi gare shi, nan ne ta yi mishi sannu da zuwa, ta kawo mishi fura mai sanyi da tuwo ya ci. Yana gamawa ya musu sai da safe ya wuce sashen shi, ya watsa ruwa ya kwanta, yana jin wani irin farin ciki na ratsa shi. Ya kagu safiya ta yi, ya je ya ga Lailar shi, wannan tunanin da wannan tunanin ne bacci ya kwashe shi. Abir ce ta shigo gidan da gudu, kamar za ta tashi sama. Motar bata gama tsayawa ba ma ta buɗe ƙofar ta fito. Da gudu na ga ta shiga cikin gidan, tun a falo take kwala kira, "Grandpa, grandpa, kana ina?" Muryar wani na ji yana magana da Larabci. Juyawa ne don ga wane ne, wani tsoho na gani fari kan shi da hula, amma da ka kalli sajen shi za ya tabbatar maka da babu baƙin gashi a kan shi. Duk jikin tsufa bai sa tsantsar kyawun shi ya gushe ba. Kyakkyawa ne na gaske, wani farin gilas ne a idon shi. Hannun shi riƙe yake da waya, tana kange a kunnen shi.
Cikin harshen Larabci ya gama wayar. Ya yi da sakowa daga bisa makeken benen. Da gudu ta yi wurin shi ta fada jikin shi tana kukan shagwaba. Cikin harshen Hausa na ji yana cewa, "Mama na, ya taɓa minki?" Cikin shagwaba ta ce, "Ba yaya Manan ba ne? Ya ƙi min approving ɗin aiki na?" Ɗago ta ya share mata hawayen da ke bisa fuskarta. Ya ja ta suka zauna bisa kujera, sannan ya dube ta ya ce, "Abir, na ga project ɗin, but amma ina gudun ki zo ki fara samun matsala. Kin tabbata za ki iya?" Fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, "Allah kaka, zan iya." Ya ce, "Okay, amma fa kika zo kika kasa ba ruwana, ke da Manan, kuma kin san halin shi." Cikin sauri ta ce, "Eh, na ji." Ya ce, "To shikenan, zan yi magana da shi." Wani murmushi ta saki na jin daɗi ta ce, "Thank you, grandpa, I love you so much." Fuskar shi ɗauke da murmushi ya ce, "I love you too, mamana." Tashi ta yi, ta yi cikin gida da gudu tana murna. Binta ya da kallo har ta ɓace mai. Wasu zafafan hawaye suka cika mai ido, bai san sanda suka zubo ba. Sai dai ya ji ana share mai. Kallon mai share mai hawayen yayi. Cikin sanyin murya ya ce, "Kana tunanin Anti Sofiya ne?" "Insha Allahu za ta dawo. Jikina yana bani a duk inda take, tana lafiya, kuma ta kusa dawo mana." Murmushi ya ce, "Allah ya sa Manan, Allah ya sa ina da rabon ƙara ganin ɗiyata a ido kafin in mutu." Amin ya ce ɗauke da murmushi a fuskar shi, ya ce, "Wai sosai suke kama da Abir ne? Ni ba zan iya tuna kamanninta ba yanzu." Murmushi Grandpa ya ce, "Ina zuwa." Sama na ga ya hau, ba a yi minti 2 ba, na ga ya dawo da wani ɗan ƙaramin akwati ya miƙa Manan. Da asuba ko da aka gama sallah bai koma cikin gida ba, a masallaci ya zauna ya karatun Alƙur'ani tare da su Modibo. Sai da gari ya fara haske sannan ya shiga cikin gida. Sashen ne na ya nufa ya shiga ɗakin da sallama, ita ma a kan sallah ya iske ta tana azzakar. Yadda ya jira ta idar sannan suka gaisa, tana jan shi da wasa. Nan dai suka ɗan taɓa hira sannan ya tashi ya nufi ɗakin shi. Toilet ya shiga ya wanka, bayan ya fito ne ya shirya ya yi breakfast ɗin da Nene ta sa aka yi mishi ɗakin shi. Tunda ta tashi yau take jin ta cikin nishaɗi wanda ita kanta bata san dalilin shi ba. Har mama ta lura da nishaɗin da take ciki. Fuskar ta ɗauke da annuri ta ce, "Mama, zan je na ɗebo mana ruwa, na ga ruwan sun yi ƙasa sosai." Ta ce, "To Laila, da lafiya, Allah ya tsare minki." Murmushi ta na jin daɗi ta ce, "Amin mama." Ta ɗauki botiki ta nufi rafi tana tafiya tana waƙa har ta isa. Tun da yake zaune yana jiran zuwanta, har wani duba agogo yake kamar wanda ya yi appointment da wani. Murmushi ne kawai ƙunshi a fuskar shi kamar wanda aka yi mai albishir ɗin da wani abu. Kamar an ce ya ɗaga kan shi ya hango ta tana tahowa, cikin hanzari ya miƙe tsaye bayan wani ice ya samu ya ɓoye yana kallon ta. Cikin mamaki yake kallon yadda ta murje ta yi kyau kamar ba ita ba. Ta ƙara haske, ga gashinta ya ƙara tsawo, sai ka rantse da Allah ba 'yar ƙauye ba ce. Duk da dama can ba ta irin shigar da 'yar rigar ke yi, gashi yau shiga ta yi shiga ta Fulanin usuli, yanda Fulanin ƙauyen ke dressing ɗinsu, haka ta yi ita ma. Ta yi bala'in kyau sosai, ya shagala da kallonta har ta isa bakin rafi bai sani ba. Waƙar da take rerawa ce ta dawo da shi daga tunanin da ya faɗa. Cikin sanda ya isa bakin rafin, daidai inda ta zauna shi ma ya zauna yana kallon rafin kamar bai san da mutum ba. Jiyowa ta ta ga wane ne, sandarewa ta yi a nan tana kallon shi cike da mamaki. Gashi ya ƙi juyowa ya kalle ta, sai ma ɗaukar duwatsu da ya yi yana jefa a cikin ruwan yana waƙa cikin harshen Turanci. Da dai ta ga baya da niyyar yi mata magana sai ta ce, "Amma, amma." Cikin sanyin murya ta yi maganar. Ya ji jikin shi, tsikar jikin shi ya tashi da jikin shi ya mutu. Bai san sanda ya saki murmushi ba, ya juyo ya tsare ta da shanyayyen idanunsa. Sun ɗauki kusan minti 3 haka kafin Laila ta saurin ɗauke idanunta. A kunyace ta juya tana murmushi wanda ya ƙunshi abubuwa da dama. Ita kanta ba za ta iya misalta irin farin cikin da take ciki ba. Ji take wani daɗi ya ratsa ta duk ilahirin jikinta. Shi kuwa tsayawa yana kallon ta yana mamaki irin kyawunta. A hankali ya ce, "Gaskiya kyakkyawa ce," yanda ita kanta ba za ta ji abin da ya ce ba. Dokar da kanta ta tana wasa da 'yan yatsunta.
A hankali ya kira sunanta. Tsayawa ta da abin da take yi, ita bata amsa ba, ita bata juyo ba, sai murmushi da take yi a hankali. Ya ce, "I miss you." Ɗago daradaran idanuwanta ta ta sauke su a kan shi, fuskar ta ɗauke da annuri ta ce, "I miss you more, Hamma." Mamaki ne ya lulluɓe shi, ya san tana zuwa makaranta, amma bai yi tunanin za ta iya faɗin wannan kalmar ba, saboda yanayin yadda makarantun gwamnati suke, sai ka sami yaro gashi da ƙoƙari, amma yana da matsala wajen magana da Turanci. Cikin sanyin murya ta ci gaba da magana, "Na yi zaton ba zan ƙara ganin ka ba." Murmushi ya sannan ya ce, "Wallahi aiki ya sa ban da ba. Ina so in zo in ganki amma aiki ya yi yawa. Amma ai ga na zo, na cika alkawari." Ya faɗa yana murmushi, durƙusar da kai ƙasa tai cikin jin kunya ta ce e. Nan dai ta ɗebi ruwa ya ɗaukar mata botikin, suka kama hanyar komawa gida. Suna ta tafiya yana mata hira irin yadda ya missing ɗinta, ita dai ba ta cewa komai har suka isa ƙofar gidansu. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam, kwana lafiya.